الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisi na biyu a cikin wannan wata mai albarka, shine kuma majalisi na 16 a cikin wannan sura da muke karatu, Suratul Anfal. Da izinin Allah muna cikin aya ta 23. Kafin malam ya karanta, muna addu'a Allah ya mana jagoranci a cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai tambayoyi da za a karanta kafin mu shiga cikin tafsiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan kamar yadda aka aje magana a jiya, insha Allah, kenan kafin a fara tafsiri za a rinka amsa tambayoyi da ke da kwai. Kenan duk wanda ke da tambaya yana iya gabatar da ita kenan a ranar da aka yi tafsiri. Kenan a gobe Allah ya yarda sai a karanta tambayar kafin a fara tafsiri. Kuma kowace rana insha Allah za a iya ba da amsa tambayoyi kamar tambaya guda uku in Allah ya so ya yarda. Kenan tambayar mu ta farko yau ita ce, kenan wata mata ce ke tambaya, bayan gaisuwa take cewa ita bincike ya nuna cewa ba ta iya yin azumi. Kenan likitoci sun tabbatar da ba ta iya azumi. Yanzu kenan yaya ne ya kamata ita ta rinka yi?
To idan an tabbatar da cewa ba za ta iya yin azumi ba, bincike ya tabbatar ba za ta iya ba a yanzu, kuma nan gaba ma ba za ta iya ba, ma'ana rashin lafiyar nata ba wanda ake tsammanin warkewarsa ba ne, to a irin wannan sai ta ciyar. Kowane ini sai ta ciyar. Wajen ciyarwa wasu malamai suka ce mudu ɗaya ya wadatar, amma magana mafi ƙarfi mudu biyu ake bayarwa ga kowane ini, mudu biyu wanda shine rabin sa'i. Kowane ini za a ba da mudu biyu, mudu biyu biyu biyu, haka za ta ciyar har ƙarshen wata. Tana iya ciyarwa abin nan kowane ini ta fidda, tana iya kuma tarawa ta fitar da yawa, tana iya ba mutum ɗaya, tana iya rarraba wa mutane da yawa. Al'amur wasi', babu wani kuntatawa a ciki. Tana iya haɗawa na kwana 10 ta ba mutum ɗaya, tana iya haɗawa kuma ta ba mutum, rabawa ta ba mutum biyu. Duk yadda aka yi, abin da ake so dai a ba mutum abin da zai wadace shi. In kuma rashin lafiyar nata ana tsammanin zai warke, to za ta ci gaba da haƙuri har lokacin da rashin lafiyar zai warke. Idan rashin lafiyar nata ya warke, to sai ta ta ƙoƙarin ramawa a hankali, ta ta ramawa har illa masha Allah. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Wasu sun ƙara neman ƙarin bayani bisa ga tambayar, kamar shi mudun da za a badawa, kamar in azumin kamar na yau, kafin a kai azumin ne za a ba da shi, ko kuma tun da safe ne za a ba da mudun?
Duk lokacin da aka bayar ba matsala.
Na kenan ana iya ba da shi tun da safe, ana iya ba da shi da rana, ana iya ba da shi an sha ruwa.
Na'am.
Insha Allah. Na'am. Allah ya samu fahimta. Mai tambaya ta biyu ita ma wata mata ce, bayan gaisuwa ta ce to ita azumi da ya gabata an tambayo ta azumi, kuma har wannan Ramadan gashi ya zo ya kama, Bata yi da biyan wancan da aka tambayo ta ba. Ita kaka ne hukuncin ta yake?
To, akwai buƙatar sanin dalilin da ya sa ta sha azumin. Idan ta sha azumin ne saboda al'ada, jinin al'ada, to ramawa za ta yi, ko kuma saboda wani rashin lafiya ko wata matsala, to shi ramawa za ta yi, za ta yi wannan azumin. Idan wannan azumin ya ƙare, sai ta rama bayan azumi. Idan rashin rama wancan da ya gabata akwai sakaci, ta yi sakaci wajen ramawa ne, wasu malamai suka ce bayan ta rama sai ta ciyar. Amma bisa magana mafi ƙarfi babu ciyarwa a kanta, babu ciyarwa a kanta, babu dalili da ya nuna za ta ciyar. Don haka dai ramawan kadai shine yake kanta, sai tuba na sakacin da ta yi bata rama ba har wani azumi ya zagayo. Za ta tuba, ta yi istighfari, sannan ta rama kawai ba tare da ciyarwa ba, bisa magana mafi ƙarfi. In kuma ta ciyar kuma ta ƙara, nurun ne ala nur. In ta ciyar kuma babu laifi, ta yi azumi kuma ta ciyar, amma ciyarwan ba wajibi ba ne, sai dai ta ciyar bisa mustahabbi don ta ƙara wa azuminta wato lada, ta ga ladan azumi ga ladan ciyarwa. Wannan idan abin da ya sha ta sa ta sha azumin jinin al'ada, abin nan jini ne na al'ada ko rashin lafiya ko bulaguro ko abin da ya kama da haka. Amma idan abin da ya sa ta sha azumin ciki ne, juna biyu ko kuma shayarwa, juna biyu ko shayarwa, to wannan akwai maganganu biyar da malamai suka yi akai. Wasu malamai suka ce za ta rama ta hada da ciyarwa. Wasu malaman suka ce a'a, za ta rama kadai ba tare da ciyarwa ba. Wasu malamai ma suka ce ba ciyarwa ba ramuwa a kanta. Wannan ita ce magana mafi rauni. Wasu malamai suka ce tana da zaɓi tsakanin ciyarwa da yin azumi, duk wanda ta yi ya isar. Wasu kuma suka ce a ciyarwa ya wadatar da ita, ciyarwa ya isar mata. Da haka wadda ta sha azumi saboda juna biyu ko kuma saboda shayar da jariri, to ciyarwa ya isar mata, amma da za ta rama da shi yafi. Wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin shi yafi alkhairi. Da za ta rama da shi yafi in tana iyawa. Amma idan abubuwa sun yi yawa, ga ɗaukar wani cikin, ga shayarwa, watakila kafin a gama wannan shayarwar an ɗauki wani cikin, kaga abin zai zama azumin ya taru da yawa a kanta, kuma zai bata wahala. To wannan ciyarwa ya isar mata kadai, ciyarwa kadai ya isar mata. Da haka sai bata faɗi dalilin da ya sa ta sha azumin ba, kenan sai ta duba ta ganin me yasa ta sha azumin. In juna biyu ne ko shayarwa, to ta ciyar ya wadatar. In tana iya ramawa kuma ta rama, shi yafi. In kuma wani abu ne wanda ba wannan ba, kamar bulaguro ko rashin lafiya ko jinin al'ada, to za ta rama ne kadai. In ta ciyar, to kuma ta ƙara neman lada ne, ta yi tatawu'i ne. Wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. Wanda ya ƙara wani abu na alkhairi na tatawu'i, to wannan shi yafi alkhairi gare shi. Amma ciyarwan ba wajibi bace a kanta, dan ta yi sakaci da azumi ba ta rama ba har wani ya zagayo, ciyarwan ba ta zama wajibi ba, azumi ramuwar dai ta zama wajibi. Ana fata an fahimta. Shikenan?
Eh, shikenan, tambayoyin sun kare.
Na'am, yanzu in aka yi, na'am.
Kahin nan ana neman ga uwa musulmi a kashe waya ko a sata mode silencieux, saboda sonorikin yana damuwa cikin tafiyar da karatun insha Allah.
Yanzu wanda suka yi tambayoyi yau, kafin mu tashi ka bani tambayoyin in tai da su.
Na'am. To, insha Allah.
Ka bani tambayoyin, zo ni da kaina zan karanta.
Na'am, insha Allah.
Insha Allah. Za mu ci gaba daga ayar da muka tsaya a darasin da ya gabata, wanda shi
من الشيطان الرجيم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Allah ta'ala ya ce iz yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr walakin Allah sallam inna Allah alimun bi dhati sudur. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, a inda muka ce Allah yana bayyana mana wasu fuskoki, ko yana bayyana wa muminai wa'insu fuskoki ne na ni'imar da ya yi musu da kuma dabara da ya shirya musu a ɓoye, wadda ta sa suka ci nasara akan maƙiyansu mushrikai. Dabaran kuma shine ta hanyar mafarki aka nuna wa manzon Allah cewa mushrikan yan kaɗan ne. Iz yurikahumullahu fi manamika qalila.
Ai ma'anansa uzkur hina araka Allah fi naumika ya Muhammad jaishal kafirina fi Badrin wa hum qalilun. Ma'ana ka tuna a yayin da Allah ya nuna maka, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya nuna maka rundunar kafirai a yaƙin Badar, ya nuna maka su cewa 'yan kaɗan ne su, ka ba wa musulmi labari cewa ai kafiran 'yan kaɗan ne, wanda wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu ƙarfin zuciya wajen yaƙar kafiran. Allah ya ce walau arakahum kathiran, inda Allah ya nuna maka su da yawa ne su, la fashiltum, to da kun tsorata, wala tanaza'tum fil amri, kuma da kun yi tija'in ja a cikin al'amarin yaƙar su, mu yaƙe su ko kar mu yaƙe su. Ma'ana inda Allah ya nuna maka a cikin mafarkin, ya nuna maka adadin kafirai cewa da yawa ne, kuma ka ba wa musulmai labarin yawansu, to da musulman sun tsorata saboda yawansu. Wannan al'ada ce ta kowane ɗan adam, idan ya ga abin da ya fi ƙarfinsa zai tsorata da shi. To da sun tsorata kuma da sun yi saɓani a wajen yaƙar mushrikai. Sai aka jingina tsoratar zuwa ga su sahabbai da suke tare da manzan Allah, ba a jingina zuwa ga manzan Allah ba, saboda shi manzan Allah, Allah ya kare shi daga irin wannan fashal din, ma'asum ne minan naqais. Duk wani abu da yake akwai tawaya a ciki, to ana manzan Allah ana tsare shi daga wannan. Sai aka jingina tsoratar da kuma ja'in ja a cikin al'amarin yaƙar kafiran zuwa ga wanda hakan take iya faruwa da su, wanda su ne sahabbai. Shi yasa aka ce lafashiltum, to da kun tsorata ku sahabbai, wala tanaza'tum fil amr, da kun yi ta jayayya a cikin al'amarin yaƙi. Walakin Allah sallam, sai dai Allah sallama, sai ya kuɓutar da ku daga wannan. Ay sallama almuslimina min al-fashli wat tanazu, sai ya kuɓutar da musulmai daga tsorata da kuma jayayya. Abinda kuma yasa saka kuɓuta daga wannan, nuna maka kafiran da Allah ya yi a cikin mafarki cewa 'yan kaɗan ne, wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen yaƙar kafirai. Faɗin Allah ta'ala da ya ce walakin Allah sallama, sallama aka kawo fi'ilin taƙai da mun san fa'ilinsa mustatir ne, taqdiruhu huwa. To ina maf'ul in sallama ɗin da kuma muta'alliq ɗinsa duka an shafe su duka biyun saboda taƙaitawa. Alƙur'ani an gina shi akan taƙaita magana, duk abin da ko ba a ambace shi ba za a iya ganewa, to ba buƙatar sai an ambace shi. Wannan yana cikin balaga. Duk maganar da ko ka faɗe ta ko baka faɗe ta ba za a iya ganewa, to min babu aula kar ka faɗe ta. Dan yawan surutu da yawan magana da magana mai yawa ba abin yabo ba ne, sai in akwai buƙatar yin haka. Amma in ba buƙata, to ba buƙatar a tsawaita zance, matuƙar in an takaita za a gane. Khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alkhairin magana ita ce wadda ta yi kankanci kuma ta bayar da ma'anar da ake da buƙata. Shi yasa a nan ba a kawo maf'ul din sallama ba, ba a kawo muta'alliq ɗinsa ba, saboda a can baya an yi ishara zuwa ga abin da an yi ishara zuwa ga wannan din, shine la fashiltum wala tanaza'tum, an yi ishara zuwa gare shi. Kenan za mu kaddara da walakin Allah sallamakum, kum ɗin nan shine maf'ul din sallama, muta'alliq din shine min al-fashli wat tanazu. Kenan walakin Allah sallamakum min al-fashli wat tanazu, sai dai Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da ku daga tsorata da kuma jayayya. To tunda an riga an ambace su a baya, ba buƙatar sai an sake maimaitawa, sai aka ce walakin Allah sallam. Kaga wannan balaga ce ta Alqur'ani. Walakin Allah sallam, Allah sai ya kuɓutar da ku, saboda ya kuɓutar da ku daga sabubban wa'annan abubuwan guda biyu, alfashil wat tanazu, tsorata da kuma jayayya. Allah ya kuɓutar da ku daga sabubban su, wanda shine nuna muku su da Allah yayi a matsayin yan kaɗan. Wannan ganin da kuka yi musu a matsayin yan kaɗan shi yasa ba ku tsorata ba, ba ku yi jayayya. Sannan Allah ta'ala ya ce walakin Allah sallama, aka kawo wato ismu zahir a mawdu'in damiri, tunda an ambaci sunan Allah a baya, ba buƙatar sai an sake maimaitawa. Aka ce walakin Allah sallama, ana iya cewa walakinnahu sallama, walakinnahu a kawo damiri, amma sai aka kawo ismu zahir a gurin da ya kamata a ce an kawo damiri. Wannan li ziyadati isnadi dalika ila Allah, dan a ƙara nuna abun, wato jingina al'amuran zuwa ga Allah, da a nuna Allah ne da kansa ya tabbatar da wa'annan al'amura, da kuma nuna kulawarsa game da wa'annan abubuwa, da kuma himmantuwarsa subhanahu wata'ala game da abubuwan da suka faru.
Allah ya ce walakin Allah sallam, sai dai Allah ya kuɓutar da ku daga tsorata da kuma jayayya. Innahu alimun bi dhati sudur, domin lallai shi Allah masani ne game da abin da yake cikin zukata, ay alimun bima tukfihi sudur. Allah masani ne game da abin da zukata suke ɓoyewa na imani da kafirci da waswasi da sauran abubuwa irin wannan. Ba wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan faɗin Allah ta'ala innahu alimun bi dhati sudur tazyil ne lil minna, wato reshe ne aka yi wa ayar dan ai musu minna, a nuna musu girman ni'imar da Allah ya musu. Ma'ana an yi wa annabi wahayi da wannan wahayin wanda shine nuna masa ƙarancin kafiran a cikin mafarki. Allah ya nuna masa wannan saboda iliminsa shi Allah game da abin da yake cikin zukata, game da abin da yake cikin zukatan 'yan adam na tasirantuwa da abin da suke gani da ido, almahsusat, fiye da tasirantuwa da abin da yake i'tiqadat ne. Dan adam ya fi tasirantuwa da mahsus fiye da abin da yake mu'taqad ne. Abin da yake gani da ido ya fi masa tasiri fiye da abin da ya kudurce a zuciyarsa. A cikin zukatan musulmai da muminai sun san cewa tunda Allah ya musu alƙawarin za su yi nasara, to sun tabbatar da cewa za su yi nasara, sun yi imani da haka, sun yi yaƙini da wannan a cikin zukatansu. Allah ya wa manzo Allah alƙawarin ɗaya daga cikin tawaga guda biyu. Wannan ɗaya daga cikin tawagan nan guda biyu tasu ce, za su ci nasara a kanta, ko dai ayarin Abu Sufyan ko kuma kafiran Makka in sun fito yaƙi za a yaƙe su a ci nasara a kansu. To ayarin Abu Sufyan ya tsira, yanzu abin da ya rage shine wa'annan kafiran da suka fito yaƙi, kuma in an yaƙe su za a ci nasara, domin Allah ya musu alƙawarin za su ci nasara akan ɗaya daga cikin tawaga guda biyu. To wannan shi yake tabbatar da cewa a cikin zukatansu akwai yaƙinin cewa za su yi nasara, saboda sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah. Amma duk da haka sai aka nuna musu wani abu da yake mahsus ne, wanda zai fi musu tasiri wajen ƙara musu ƙarfin gwiwa fiye da wani abu da yake ma'anawi ne, wani abu da yake cikin zuciyarsu na imani. Da haka sai aka nuna musu cewa kafiran 'yan kaɗan ne. Nuna musu su 'yan kaɗan zai ƙara musu kuzari da ƙarfin gwiwar yaƙarsu, duk da suna da yaƙinin in sun yaƙe su komai yawansu za su yi nasara. Amma duk da haka nuna musu su da aka yi a zahiri cewa kaɗan ne, ko a cikin mafarki aka nuna wa manzan Allah su cewa 'yan kaɗan ne, wannan zai fi ƙara musu ƙarfin gwiwa. To shi yasa Allah ya yi wannan saboda ya san abin da yake cikin zukatan 'yan adam. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da yake cikin zukata. Zuciya abin da ake gani da ido ya fi mata tasiri fiye da abin da take kudurcewa a cikinta. Allah ya ce wa iz yurikuhum iz iltaqaytum fi a'yunihim qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim. Karanta, karanta mana.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Ina Allah ya ce wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum, haka ne? Wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunihim qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wai uzkur, ka tuna, iz yurikumuhum, a yayin da yake nuna muku su. Iz yurikumuhum, wato nan fi'ili ne wanda yake ɗauke da maf'ul bihi guda biyu a haɗe tare da shi, domin fi'ilin ara yana ta'addi zuwa ga maf'ul bihi guda biyu. Iz yuri, fa'ilinsa mustatir ne, taqdiruhu huwa, wanda shine Allah. Yuriku, yurikum, akwai yurikum a lokacin da yake nuna muku, kuwa ku musulmi. Wannan kum din ta musulmi ce, sai aka ƙara wawun dan ayi wa damma, ayi ishba'in dammar. In aka ce wa izurikum hum, abin zai babu ishba'i, sai aka ƙara wawun lil ishba. Wa izurikumu hum ɗin nan shi kuma maf'ul ne sani, ana nufin kafiran. A yayin da Allah yake nuna muku ku musulmi, me yake nuna muku su kafiran? Qalilan, cewa 'yan kaɗan ne.
Ma'ana a yayin da yake nuna muku ayyuhal mu'minun ko ayyuhal mu'minin, ya ku mu'minai, izil taqaitum, a yayin da kuka haɗe, fi ayunikum, a cikin idanuwanku, qalilan, yake nuna muku su cewa ‘yan kaɗan ne, nahwa 70 aw 100, wato yawan su bai wuce 70 ba ko kuma 100, haka suke ganin su a ido. Lokacin da aka zo filin daga, musulmai suna ganin kafiran, kafiran suna ganin musulman daga nesa. To sai Allah yake nuna wa musulman kafiran ‘yan kaɗan ne a idansu, wanda ba su wuce mutum 70 ba ko mutum 100, wa hum alfun, alhali yawansu ya kai mutum 1000. Ya ce wa hadha qabla iltihamil harbi, wannan ya faru kafin yaƙin ya abin nan, kafin yaƙin ya kacabe, kafin a haɗu a filin daga. Lokacin da suke hango junansu daga nesa, sai Allah yake nuna wa musulman kafiran cewa ‘yan kaɗan ne a ganin idansu. Falamma iltahama, mala ya ce lokacin da yaƙin ya game ya kacame, arahum iyahum mislaihim, sai Allah ya nuna musu kafiran ai sun ma linka su biyu, sun linka su biyu. Sai ya nuna musu su sun linka su biyu, mislaihim, sun linka su linki biyu, kama fi Ali Imran, kamar da ya zo a cikin suratu Ali Imran. Zan zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Allah ya yi haka liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya hukunta wani al'amari da ya kasance abin aikatawa ne. Wa ila Allah turja'u ay tasiru, kuma zuwa ga Allah ne tasirul umur tarji'u, wato wa ila Allah turja'u, zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura, ay tasirul umur, zuwa ga Allah ne al'amura suke komawa. Fa yusayyiruha wa yudabbiruha, sai Allah ya gudanar da wa'annan al'amuran ya kuma tsara su ya shirya su yadda za su gudana. Wala yamliku siwahu tasrifan laha wala tadbira, ba wani wanda ba Allah ba da yake mallakar sarrafa al'amura ko kuma tsara al'amura. Duk abin da kaga ya faru, Allah ne ya tsara shi kuma shi ya gudanar da shi, shi yake tsarawa kuma shi yake gudanarwa subhanahu wata'ala. Dangantakar ayar da wadda ta gabata a can, lokacin da Allah ya bayyana mana abin da ya aiwatar na nunawa annabi a cikin mafarki cewa kafiran 'yan kaɗan ne, da kuma abin da ya faru da kuma abin da zai faru inda an nuna musu cewa su da yawa ne. Allah ya bayyana mana, Allah ya nuna wa manzon Allah kafiran 'yan kaɗan ne. To ganin da suka yi musu 'yan kaɗan, wannan ya yi tasiri wajen ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ya kuma bayyana mana inda an nuna musu su cewa da yawa ne, to da wannan ya haifar da wani tasiri saɓanin wannan, domin da sun tsorata kuma sun tsaya suna jayayya akan al'amarin a yaƙe su ko kar a yaƙe su. To da Allah ya bayyana mana wannan a ayar da ta gabata, to kuma sai ya biyo bayansa. Mutane kuna yawan magana, mutane su yi haƙuri masu maganan nan na bayan nan, na bayan nan ku yi haƙuri masu magana, na bayan nan masu magana ku yi haƙuri, na baya masu magana ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah. Na baya da suke magana su ji tsoron Allah su yi haƙuri. Na baya da suke magana su ji tsoron Allah su yi haƙuri. To da Allah ya nuna musu wannan, sai ya biyo bayan wannan da kuma nuna musu abin da ya na luɗufi da tausasawa zuwa gare su ta hanyar nuna musu su kuma ‘yan kaɗan ne a farke a zahiri. Wancan a cikin mafarki ne, wannan kuma a zahiri ne suka gansu ‘yan kaɗan. Shine Allah ya ce wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi ayunihim qalila, ay wazkur hina arakum Allahu fil yaqza ayyuhal mu'minun jayshal kafirina qalila inda liqa. Allah ya ce ku tuna a lokacin da Allah ya nuna muku a farke, ya nuna muku a farke ba a cikin bacci ba, ya ku masu imani, ya nuna muku rundunan kafirai cewa ‘yan kaɗan ne a lokacin haɗuwa. Me yasa aka yi haka? Litatashajja'u ala qitalihim, domin ku samu ƙarfin gwiwa wajen yakar su. Da suka zo a zahiri daga nesa su suke hango su su wuce mutum 70 ko mutum 100 ba. Hadisi ya tabbata ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi da lamba ta 36698, yake cewa laqad qullilu fi ayunina yawma Badr, an kankantar da yawan adadin kafirai a idanuwan mu a ranar yaƙin Badar, hatta qultu li rajulin ila janibi, har sai da na cewa wani mutum da yake gefe na, tarahum 70, shin kana ganin sun kai 70 kuwa?
Qala, sai mutumin ya ce la bal hum mi'a, ce a'a, su 100 ne dai, su 100 ne, mutum 1000, amma sai suke gano su daga nesa ba su wuce mutum 70 ko 100 ba. Yace hatta akhadna rajulan minhum fasa'alnahu qala kunna alfan. Ki ba mu tabbatar da cewa su 1000 ba ne har sai da muka kamo wani mutum daga cikin su muka tambaye shi, sai ya ba mu labarin cewa ai su 1000 ne. Ya ba mu labarin cewa su 1000 ne. Wannan Ibn Mas'ud yana ba da labari bisa ga abin da shi ya sani ne, ko abin da bisa ga abin da ya gino akan iliminsa, domin an nuna cewa shi manzon Allah ya san yawansu ta dalilin wani da aka kama daga cikinsu, aka tambayi raƙumi nawa suke yankawa a wuni, aka ce suna yanka raƙumi 10, wani lokacin 9. Sai manzo Allah ya ce yawansu yana tsakanin 90, daga 1000 zuwa 90, tsakanin 1000 wato 900, tsakanin 900 zuwa 1000, yawansu yana nan tsakanin 900 zuwa 1000. Domin a al'ada Larabawa duk mutum 10, abin nan duk mutum 100 ana yanka masa raƙumi ɗaya ne, duk mutum 100 ana yanka masa raƙumi 100, abin nan raƙumi ɗaya kenan. Idan su 1000 ne, raƙumi 10 za a yanka kenan. Idan su 900 ne, raƙumi nawa? 9 za a yanka. To ta yiwa shi Ibn Mas'ud bai samu wannan labarin ba, shi yasa da suka fito shi manzo Allah ya san yawan adadin su bayan an fito, amma bayan sun fito ya san yawan adadin su, shi manzo Allah ya san yawan adadin su, amma aka nuna masa cikin mafarki cewa su ‘yan kaɗan ne. Su ma kuma sahabbai da suka fito kuma sai suka gansu ‘yan kaɗan kamar da manzo Allah ya bayani, sai suke ganin yawan su bai wuce 70 ko mutum 100 ba. Allah ya ce kuma wa yuqallilukum fi ayunihim, kuma sai Allah yake kankantar da ku kuma a idanuwansu. Su ma kuma kafiran daga nesa sai suke hango musulmai din cewa su ma ‘yan kaɗan ne. Allah sai ya kankantar da yawan adadin musulman a idanuwan kafiran don su riƙa ganin cewa ai yawan su bai kai, yawan ku bai kai su ba, wanda wannan zai sa su rena ku. Aka ce kuma ɗan hakin da ka rena shi yake tsone maka ido. Kaga za su ga ai yan kaɗan ne wancan, ai ba ma ai na Fir'auna, inna haula ila shirzimatun qalilun, ai wannan yan mutane ne tsiraru da ba su taka kara sun kaɗan, yanzu nan ma murƙushe su. Dan abin da ka gan shi ɗan kaɗan sai ka rena shi. Ɗan adam yana da wannan al'adar, kuma galibi sai ka ga aikin da ka rena ya fi baka wahala. Har Abu Jahal yake cewa a wannan ranar kafin a haɗe a filin daga, yake cewa inna Muhammadan wa ashabahu akalatu jazuri, ai annabi Muhammadu da sahabbansa ba sa wuce su ci raƙumi ɗaya, ma'ana hum qalilun yushbi'uhum lahmu naqatin wahida, ma'anansa ai su ƴan kaɗan ne, naman taguwa ɗaya ma ya ƙosar da su, ma'ana ba su wuce mutum 100 ba kenan. Khuzuhum akhdhan, ku kama su kamu mai tsanani, aw irbutuhum bil hibal, ko kuma ku ɗaure su da igiyoyi, kawai ku kama su ku ɗaɗɗaure su, mu ɗora akan raƙuma mu koma da su Maka. Shi haka yake tsammani, saboda ‘yan kaɗan ne, kawai a kakkama su mu ɗaure mu ɗora akan raƙuma mu tafi da su, saboda an nuna musu su ma daga nesa a idanunsu cewa ‘yan kaɗan ne. Mai littafin Alkashaf Zamakhshari, Allah ya ji kansa da rahama, a tafsirinsa game da wannan ayar yayi wata magana mai kyau da na karanta. Kusan cikin tafsirin da na bibiya na ga maganan tashi magana ce wadda take mai kyau wajen fassara wannan ayar. Yake cewa a yayin da Allah ya ce wa iz yurikumuhum, wannan damiran guda biyu, damiran wato damiran guda biyu kowannen su maf'ul bihi ne. Sannan ya ce ma'anan su wa iz yubsirukum iyyahum, a lokacin da Allah yake nuna muku su, yake nuna muku su qalilan qalilan din ya ce hal ne. Yace wa inna ma qallalahum fi ayunihim, ya kankantar da su kafiran a idan musulmai, tasdiqan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama gaskatawa ga mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kare zama manzon Allah ya gaya musu wani abu, su zo a zahiri su ga wani abu daban sabanin wanda manzon Allah ya gaya musu. Kaga wannan zai jefa musu wani abu a cikin zuciya. Yace kuma wal yu'ayanu ma akhbarahum bihi, domin su ga abin da manzon Allah ya gaya musu a mafarki, wa yazdada yaqinuhum, sai yaqinin su ya ƙara ƙaruwa. Manzon Allah ya ga abu cikin mafarki ya gaya musu kuma sun gani a zahiri. Wa yajuddu wa yasbutu, wannan zai sa su dage kuma su tabbatu a filin yaƙi, ba za su tsorata ba. Yace fa in qulta, idan ka ce al-ghardu min taqlil al-kuffari fi a'yunil mu'minina zahirun, to manufar da ta sa aka kankantar da yawan adadin kafuran a idan musulmi abu ne da yake bayyane, mun san dalili, an yi hakan ne dan a karawa musulmin ƙarfin gwiwa.
Famal ghardu min taqlilil mu'minina fi ayunihim? To menene manufar da ta sa aka kankantar da yawan adadin muminai a idan kafirai? Su ma kafiran sai suke ganin muminan yan kaɗan. Qultu, ya ce in kai wannan tambayar sai in ce qad qallalahum fi ayunihim qabla al-liqa. Allah ya kankantar da yawan adadin musulman a idan kafiran a lokacin haɗuwa, kafin haɗuwa a filin yaƙi daga nesa. Thumma katharahum fiha ba'dahu, bayan yaƙin ya kace me kuma sai Allah ya yawaita adadin musulmi. Ina fata fahimta. Sai yawaita adadin musulman, abin nan ya ce li yatajarrau alaihim, an kankantar da su a idan su a karan farko don su samu ƙarfin halin tunkaran su, su kuma rena su, su ga ai ba wani abu ba ne, liqillati mubalatin bihim, saboda mai ganin cewa ai ba su taka kara sun karya ba, yanzu nan za mu gama da su. Yace summa tafajja'uhumul kasra, summa tafja'uhumul kasra, daga nan kuma sai yawan adadin su sai ba su mamaki, sai su ga wani abu kwatsam ya faru, kamar zubo su ake yi, yawan su kamar karuwa yake yi. Wannan zai sa su firgice, wannan zai sa kuma su tsorata, ƙarfin su da suke da shi da ƙarfin zuciyar da suke da shi ya ruguje, domin sun ga abin da ba su yi tsammani ba, sun ga abin da ba su taɓa tunaninsa a cikin zukatansu. Wace wannan shine zai abin nan zai alakanta wannan ayar da ayar da ta zo a cikin suratu Ali Imran, wadda Malam Gumi yayi mana ishara zuwa gare ta ɗazu da muke karanta tafsirinsa, faɗin Allah ta'ala: qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahum mislayhim ra'yal ayn. Allah ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, haƙiƙa wata aya, wata babbar alama ta kasance a gare ku a tattare da tawaga guda biyu ta mayaka da suka haɗe da juna a filin yaƙi. Ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah, tawagan farko ita tana yaƙi ne don ɗaukaka addinin Allah, wanda shine tawagar musulmi kenan. Wa ukhra kafira, tawaga ta biyun kuwa kafira ce, ma'ana tawagar kafirai mushrikan Makka. Yarawnahum mislaihim ra'yal ayn, sai suke ganin musulman sun linka su biyu a ganin ido. Mislaihim, sun linka adadin su biyu, wato su musulman yawan adadin da suke da shi na asali ya linka gida biyu, ko kuma yawan adadin musulman ya linka nasu su kafuran gida biyu. Alhali idan ka ga wato su musulman mutum 300 ne, kafuran su mutum 1000 ne, to su suke ganin musulman sun linka su biyu, kamar sun kai yawan su ya kai 2000. Haka suke gani ra'ayil aini, a ganin ido. To an yi haka dan a tsorata su. To kaga ashe a karan farko daga nesa sai suka hango su cewa 'yan kaɗan ne, ba su wuce mutum 100 ba, sai suka rena su, suna cewa har ma mu kama su mu ɗaɗɗaure su ko mu tafi da su. Yanzu da yaƙin ya haɗe sai suka ga ai yawan su ma ya linka nasu biyu. Kaga dole za su tsorata, su firgita, kuma zai sa wato zuciyarsu ta karaya, wanda wannan zai sa a yi nasara a kansu. Muna fata an fahimta. Sai zama babu cin karo tsakanin ayoyin. Ƙanƙantar da su da aka yi a wani marhala ne, a wata marhala kuma aka yawaita su. Duk an yi haka, Allah ne ke shirya wannan a matsayin aya, a matsayin wato wani abu na aya da kuma nuna ƙuduransa da kuma tadabburinsa domin ba wa musulmai nasara, wanda su ne suke kan gaskiya akan kafirai waɗanda suke kan ƙarya. Ya ce kuma summa ƙala, sannan Zamakhshari ya ce fa in qulta bi ayyi tariqin yubsiruna al-kasira qalila, to ta wace hanya ne za su iya ganin mutane kaɗan su gansu da yawa, ko kuma mutane da yawa su gansu kaɗan? Ya ce ƙultu, sai in ce bi an yastura Allah anhum, bi an yastura Allah anhum ba'dahu bi satirin, wajen nuna musu cewa ‘yan kaɗan ne, Allah zai iya sha makance wasu, ya suturce wasu, ba za su gansu ba, sai su ga ‘yan kaɗan, sauran ba za su gansu ba. Wajen kuma yawaita su ɗin, ai wannan yana faruwa ma mutumin da yake da, yake cewa mutumin da yake da me ake ce masa wannan ido, wannan hararagarke ake ce masa, wanda yake dubin gora, ko mutumin da yake dubin gora, abu guda ɗaya sai ya riƙa ganin sa guda biyu, in biyu ne sai ya riƙa ganin su guda huɗu, haka ne, in biyu ne sai ya riƙa ganin su guda huɗu, kaza guda biyu amma sai ya riƙa ganin su guda huɗu ne, amma kuma asali biyu ne saboda wata illa. To Allah zai iya, yana da wannan ikon na ya yawaita adadin musulman a idansu, su riƙa ganin su da yawa, sun linka su biyu, alhali kuma ba haka abin yake ba, don su tsorata. Duk dai Allah ya yi wannan liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Domin ya hukunta wani al'amari wanda ya kasance abin aikatawa, abin aiwatarwa. Ay khayyala Allahu li kulli fariqin qillata al-fariq al-akhar li ajli an yaqa'a ma qaddarahu min qitali ba'dihim ba'da fi Badr. Allah ya shirya wannan yasa kowa yake ganin dan uwansa ko yake ganin abokin faɗansa a matsayin cewa kaɗan ne, baya da yawa. Kafiran suna ganin musulmai 'yan kaɗan, musulman ma suna ganin kafirai 'yan kaɗan. Allah ya haka domin abin da Allah ya kaddara ya faru, wanda shine yaƙar junansu a filin Badar, wanda kuma zai sa musulmai su yi nasara, su kuma kafirai su hallaka. Anan ana nuna mana cewa ashe alqada wal qadar qa'imani bi sunanihi ta'ala. Duk abin da ya shafi alqada wal qadar, abin da ya shafi kaddara da hukuntawar Ubangiji, wannan abubuwan suna tsayuwa ne da sunnonin Allah da yake tsarawa yana gudanarwa. Sunnonin Allah da yake tsarawa yana gudanarwa fil asbabi wal musabbabat, a cikin sabubba da kuma ababen sabbabawa. Domin inda Allah ya ga dama, da sai Allah ya halitta a cikin zukatan kowane ɓangare ko a cikin tunaninsu abin da zai musu tasiri, ba sai an nuna a cikin bacci ba. Abin nan da aka nuna wa manzon Allah a cikin bacci wanda ya yi musu tasiri wajen ƙara musu ƙarfin gwiwa, in Allah ya ga dama sai ya dasa wannan a cikin zukatansu, ba sai an nuna musu shi da ta hanyar gani da ido ba. Amma Allah sai ya nuna musu shi hissan. Allah aka ya nuna musu abin a aikace dan a nuna cewa duk abubuwa suna ratayuwa da sababi, dan a tabbatar maka da cewa al'amurra suna ratayuwa ne da sababi. Allah yana da ikon ya arzikta ka kana zaune a gida, yana da wannan ikon, yana da wannan ƙuduran, amma ya ce ka tashi ka motsa, ka je ka yi sana'a, ka yi kasuwanci, ta nan sai ya koro maka arzikinka. Allah yana da ikon ya baka ɗa ba tare da ya bayar da ɗa, ya samar da ɗan adam ba tare da aure ba, ba tare da an haɗu tsakanin namiji da mace an yi aure ba, kamar yadda ya halicci Annabi Adam ta irin wannan hanyar, kamar da ya halicci Annabi Isa ta irin wannan hanyar, ba ta hanyar ita mahaifiyarsa ta yi aure ba, don ya nuna ƙuduransa. Ita kuma Hawwa'u aka samar da ita da uba ba uwa, Annabi Isa da uwa ba uba, Annabi Adam ba uwa ba uba, mu kuma da uwa da uba. Wannan duk asbabu ne don a nuna cewa Allah yana iya yin wannan abin ko da ba wannan sababin, amma shi sababin ya shar'anta shi ko ya kaddara shi domin a yi rubu da shi. Shi yasa sai Allah ya shirya wannan ta aka nuna wa manzon Allah ta hanyar mafarki, aka kuma nuna musu a zahiri cewa kafiran kaɗan ne don a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Su ma kuma kafiran aka nuna musu cewa musulman 'yan kaɗan ne don su rena su. Kuma bayan sun zo sun haɗu da su kuma sai aka yawaita su, suka gansu da yawa, wanda wannan ya tsorata su, kuma wannan ya zama dalilin samun nasarar musulmi. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar cewa liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, wanda kuma an faɗe shi a ayar da ta gabata ko ayoyin da suka gabata, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, wannan ba maimai aka yi ba, ba maimai aka yi ba. Saboda a ayar da ta gabata da Allah ya ce iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad, sai ce walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Waɗanda aka kawo din a nan an kawo shi ne a matsayin wato haɗuwarsu ya faru ne ba tare da sun yi alkawarin haɗuwa ba. Allah ne ya shirya haɗuwar, Allah ne ya shirya yadda aka yi har suka haɗu, domin wannan ya haifar da ko ya samar da ɗaukakar muminai akan kafirai ta wata hanyar da wato mu'ujiza za ta bayyana, mu'ujizar da take nuni zuwa ga gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma manufar kawo wannan jumlar a nan, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, nan so ake ayi bayanin wani khariq na daban, ma'ana wata aya ta daban, wata mu'ujiza ta daban, wanda shine taqliluhum fi a'yunil mushrikin, kankantar da yawan musulmai da aka yi a idanuwan mushrikai, summa taksiruhum lil hukm al mutaqaddima ko lil hikam al mutaqaddima, sannan daga baya kuma aka yawaita su saboda hikimomin da muka ambata a baya. To kaga can Allah ya ce liyaqdi amran kana maf'ula, nan ma aka sake maimaitawa, ba wai an yi maimai ba ne wanda bai da amfani, a an yi maimai ne dan dai a tabbatar. A can an maimaita dan a nuna wani abu ne khari'ul ada ya faru, nan ma kuma wani abu ne khari'ul ada na daban ya faru. Shi yasa aka maimaita liyaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Allah ya yi wannan domin ya hukunta wani al'amari wanda ya kasance abin aikatawa, abin aiwatarwa. Yace wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amurra baki ɗaya. Ai wa ila Allah ta'ala wahdahu tasiru jami'u umuril khalaiq, zuwa ga Allah ne shi kadai dukkanin al'amuran halittu suke komawa. Fa yahkumu fihim bi hukmihi, bi abin nan, bi hukmihi al-adl. Allah yayi hukunci a tattare da su da hukuncin sa na adalci, kamar yadda ya faɗa a suratul Shura aya ta 53, ala ila Allah tasirul umur, ku saurara ku ji, zuwa ga Allah ne al'amura suke komawa. A cikin faɗin sa wa ila Allah turja'ul umur, ana akwai tambihi, akwai faɗakarwa ala anna umurad duniya ghairu maqsuda. Ana son a nuna mana cewa al'amuran duniya ba su ne abin nufi ba, ba su ne gaya ba. Al'amuran da duk suke faruwa a duniya ba su ne makura ba, su kawai wannan kamar wata matattakala ne zuwa ga wani abu da yake shine makura. Al'amuran duniya gaba ɗaya, gaba ɗayansu da kake ji da gani ba su ne makura ba, ba su ne magaryan tikewa ba. Wa innamal muradu minha ma yasluhu an yakuna zadan liyawmil ma'ad. Abinda ake nufi da al'amuran duniya, so ake duk wani abu da kake gani a duniya, ko ka samu a duniya, ko ka tasirantu da su a duniya, ko wata matsaya da ka taka a duniya, so ake ta zane maka guzuri domin samun lahira. Domin duniyar ba ita ce maksudi ba, ba gidan zama ba ne, ba zama muka zo yi ba. A gabanka iyaye, kakanni sun mutu, abokanai, yan uwa, 'ya'ya sun mutu, kai ma ka san ba za ka dawoma ba. Da haka duk abin da ka samu a duniya, yi ƙoƙari ya zane maka wasila, yi ƙoƙari ya zane maka shimfiɗa, yi ƙoƙari ya zane maka tsani zuwa ga samun lahira. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku nemi guzuri domin mafificin guzuri shine takawa. Duk abin da ka samu a duniya, to kiyaye dokokin Allah a ciki. Idan dukiya ce, gudanar da ita ta inda Allah ta'ala ya ce, sarrafa ta inda Allah ta'ala ya ce. Wanda Allah ya ba su dukiya suka gina masallacin nan, suka gina wannan markazin da alkhairi yake bubbuga a ciki, a karantar da yara, a karantar da mata, a karantar da manya, a karantar da alkur'ani, a karantar da sunna, a karantar da tauhidi, a yi salloli, a yi ƙiyamun laili, a yi zikiri, a yi kaza, kuma ga sadakoki da taimakon bayan Allah da sauran abubuwa da yawa da yake faruwa a nan na alkhairi. To wannan ka tabbatar da cewa wanda ya yi wannan to yana shiri ne domin lahiransa, ya shirya, yana shiri ne, yana yi wa kansa tanadi ne domin lahiransa. Kai kuma daga taskace taka dukiyar, ka ɓoye, ka taskace, ka gina gidaje, ka gina magazan magazan, ka gina kaza, ka sa haya, kai kaza, kai kaza, kana tarawa, kana ajiyewa, kana jibgewa. Idan baka tayi wa kanka irin wannan tanadin ba ko makamancinsa, mutuwa za ka yi ka bar wannan dukiyar. Idan ka je lahira za a tambaye ka dala bayan dala, ta ina ka samo, ta ina ka kashe, ta ina ka samo, ta ina ka kashe. Dukiyar kuma ka bar wa magada, ta zama ba taka ba. Ta iwa ma wani mijin matarka ya zo ya gadi wannan dukiyar, domin ita za ta ci gadonka, shi kuma ya aure ta, shi ma ita ma ta mutu, shi ma kuma ya ci gadon gidan nan da ka gina. Ita ta ci gado gurinka, shi ma ya ci gado gurinta. Yana faruwa ko bai faruwa? Mijin matarka wanda kake jin haushinsa in ka gan shi kana harararsa, ya ci gadon gidan nan da ka gina. Kai baka gina wa kanka gida a aljanna ba, in ka gina ma wani ƙato ya samu kayansa a arha, a kyauta. To kowa ya ƙoƙari wa kansa tanadi. Duniya ba gidan zama ba ne ba, ba ita ce gaya ba. In mulki Allah ya baka, yi ƙoƙari ka sama wa kanka aljanna da shi. In matsayi Allah ya baka, yi ƙoƙari ka sama wa kanka aljanna da wannan matsayin. Matsayi ko da na duniya ne, komai na duniya in dai ya halatta, to za kana iya amfani da shi domin neman lahira. In dai wannan abin halal ne, to kana iya amfani da shi domin neman lahira. Domin in ka sa niyya mai kyau, hatta malamai da suke karantar da yara a makarantar boko, in ka sa niyya mai kyau, ina son in karantar da yaran nan don su girma su taimaki ƙasan nan, don ina son in karantar da yaran nan tsakani da Allah don su girma su taimaki ƙasan nan, su taimaki al'ummarsu, su taimaki addininsu da kaza da kaza da kaza, da wannan niyyar sai Allah ya baka lada. Kana karantar da su boko, ana rubuta maka lada. Likita da zai sa mutane a gaba yana kula da lafiyansu, duk da ana biyan sa albashi, amma in ya sa niyya mai kyau sai Allah ya bashi lada. Duk wani aikin alkhairi da zaka yi, ko da ba aiki ba ne na ibada, in ka kyautata niyya a ciki sai Allah ya baka lada. Zaka duk wani matsayi da Allah ya baka kana iya neman aljanna da shi. In dukiya ce haka, ita ce ma ummul aba'isi, ko kuma ita ce ma me In na ce Ummul aba'is, wannan karin magana ne na Bahaushe, amma kalma ba mai kyau bace an fassara ta. In an fassara kalma ba ta da kyau, amma dai karin magana ne. Ma'ana ita ce kanwa uwar gami ko dukiya wajen samar da abubuwa da ake da buƙata. Da dukiya ake samun rayuwa, kuma da ita ake samun aljanna. To haka abin da ya shafi mulki, haka abin da ya shafi ilimi, ƙarfi da Allah ya baka ka taimaki bayan Allah, ka taimaki addini da shi. Komai da Allah ya baka na ni'ima kana iya neman aljanna da shi. Amma ka sani, ilallahi tusirul umur wa ilallahi turja'ul umur. Al'amura gaba ɗaya za su koma zuwa ga Allah. Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha, mu muke gade ƙasa da abin da yake kanta. Komai zai koma ga Allah ne, komai zai koma ga Allah ne. Da haka tun kafin Allah ya karɓe kayansa, ka yi ƙoƙari kai ka sama wa kanka aljanna da wannan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiwatarwa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Mala Allah ya ji kansa da rahama ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan ay jama'atan kafira, ya ku masu imani idan kuka haɗu da wata tawaga, ma'ana jama'a ta kafirai, fathbutu, to ku tabbata, liqitalihim, domin yaƙar su, wala tanhazimu, kada ku tsorata ku tarwatse. Wa idza wato wadhkurullaha, kuma ku ambaci Allah, kathiran, da yawa, ay ud'uhu bin nasr, ku roƙe shi cewa ya ba ku nasara, la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta, ay tafuzun, domin ku samu rabauta wato ta samun nasara. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah ya sanar da mu ni'imominsa da kuma dalilai da suke nuna kulawarsa a gare mu, ya kuma yaye mana wani sirri daga cikin sirrurrukan da ya samar mana da nasara ta hanyar wannan sirrin, da kuma yadda ya tarwatsa maƙiyanmu, ya karkatar da cutarwansu daga barinmu, ta yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa musulmai, ma'ana muminai, ya tabbatar musu da nasara tare da ƙanƙantarsu, ya kuma tarwatsa kafirai duk da yawansu. A nan sai Allah kuma ya fuskance mu a cikin wannan ayar, yana ba mu umarni, ma'ana yana ba wa masu imani umarni, Allah ya sa muna cikinsu, yana bayar da umarni zuwa ga masu imani, yana kuma shirya musu hanyoyin samun nasara. A cikin siyaƙin wa'annan ayoyin, daga wannan ayar da mala ya karanta da ta gabanta da wata ta gabanta, ayoyi guda abin nan, ayoyi guda biyu, ayoyi guda biyu nan da malam zai karanta banda ta gaba, wa ati'u Allah zuwa ƙarshe, akwai abubuwa guda biyar da Allah zai ambata wanda su ne asbabun nasr, su ne sababban da suke samar da nasara. Abubuwa guda biyar da Allah zai ambata, in mun zo ƙarshen ayoyin za mu yi bayani akan su a jumlace, in za ku ji sun fito, amma in mun zo ƙarshe kuma za mu kawo su. Abubuwa guda biyar wanda su ne mabuɗin nasara, wanda su suke samar da nasara a cikin duk abin da ka sa gaba na alkhairi. To in ka riƙe wannan abubuwa guda biyar za ka samu nasara. Da haka a cikin wannan ayar Allah yana nuna mana, yana son ya shimfiɗa mana ko ya bayyana mana abin da yake zama sababin samun nasara. Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Sai aka buɗe ayar da khitab, aka buɗe abin nan khitab ɗin da harafi na kira, aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'annan da suka yi imani, dan a bayyana kamalar kulawa da abin da zai biyo bayan kiran ya kunsa, dan a nuna abin da zai biyo bayan kiran abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan aka buɗe wasiyar da kira, aka ce ya ayyuha, aka buɗe ta, wasiya ce za a yi mana, amma sai aka buɗe ta da kira dan a nuna himmantuwar Ubangiji game da wannan abu, mu ma mu bashi muhimmanci. Sannan lokacin da za a bayyana waɗanda ake kira ɗin, sai aka yi ta'arifin su, aka kira su ta hanyar mausuliya, aka ce allazina, ya ku wa'innan, ba a ce ya ku muminai ba, sai aka ce ya ku wa'innan, ba a ce ya ayyuhal mu'minun, sai aka ce ya ayyuhal ladhina amanu. Kawo wannan allazina din wanda ismul mausul ne, yana da fa'idansa, saboda yana nuna mana wato as-silatu, yana yu'zinu bihi as-silatu min al-istidad.
Wato ana nuna mana wato sila ɗin, ana nuna ana shelanta mana da wannan kira da aka yi da ismul mausul, ana nuna akwai dangantaka da kuma sila na kintsi da shiri da ake so mu yi domin kwatanta abin da zai biyo baya na umarni. Ma'ana ya ku wa'innan da suka yi imani, to ga umarni. To kamar ana ce mana ne ko ana ce musu su muminan, ana gaya musu cewa su shirya, su shirya kafin abin da zai biyo bayan kiran a bayyana musu shi, to su yi shiri na musamman, domin wannan abin da za a ambata musu idan ya zo su karɓe shi hannu biyu kuma su aiwatar da shi. Domin kiransu da aka yi da wannan kuma aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'innan da suka yi imani, wanda wannan shine sila din, ya ku wa'innan da suka yi imani, aka sifata su da kalma ta imani. To ana son a nuna musu cewa wannan umarnin masu imani ne kadai za su aiwatar da shi, wanda suke da irin wannan sifar su ne za su iya aiwatar da wannan umarnin. Menene umarnin? Idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wata tawaga. Idza laqitum, laqitum daga alliqa ne, daga alliqa bi ma'anar muqabala wal muwajaha, shine idan kuka fuskanci juna. Mafi rinjaye ana amfani da shi a wajen haɗuwa na yaƙi. Idza laqitum, in aka yi amfani da kalmar alliqa galibi akan yi amfani da shi wajen haɗuwa irin ta yaƙi ko haɗuwa irin ta fuskantar juna, lokacin da ake yaƙar juna ko ake musabaka, ake gwagwarmaya, kowa na ƙoƙarin yayi galaba akan wani, to ana aka fi yin amfani da kalmar alliqa. Allah ya ce idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wata tawaga. Lafazin fi'a ma'anansa jama'a, mushtaqqun ne min alfai, an tsago kalmar ne daga alfai, shine komawa, bi ma'ana arrujo, shine da ma'anar komawa, ai li anna ba'dahum yarji'u ila ba'd, saboda al'umma zaka ga sashin su yana komawa zuwa ga sashi, al'umma sashin su yana komawa zuwa ga sashi, to shi yasa ake ce musu fi'a daga alfai'i, wanda shine arrujo. Abinda ake nufi da shi a nan jama'atul muqatilin, idan kuka haɗu da jama'a na mayaka daga cikin kafirai da ire-irensu. Duk wanda yake bibiyar wannan lafazi na fi'a a cikin Alkur'ani zai ga mafi rinjayen lafazin yana aiki akan jama'ar da suke yakar juna ko kuma suke taimakawa wa'insu, kamar da Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, ce su da dama zaka samu yar tawaga kaɗan ta yi galaba akan wata tawaga mai yawa. Wannan yana faruwa da izinin Allah, kamar yadda musulmai suka yi galaba akan mushrikai a yaƙin Badar, kamar yadda Annabi Dawud tare da Talut suka yi galaba akan Jalut, tare da cewa Jalut din su suke da yawa fiye da Annabi Dawud wanda yake tare da Talut, wanda yake Annabi Dawud wanda yake tare da Talut, sarki Talut. To wannan yana faruwa, yar tawaga kaɗan ta yi rinjayi akan wata tawaga mai yawa. Kuma Allah ya ce kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira, ayat da muka karanta. Kaga nan ma maganin yaki ake yi. Hakika aya ta kasance a gare ku babbar alama dangance da tawaga guda biyu da suka haɗe a filin yaƙi, fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Kaga in kalmar fi'a ta zo galibi ana magana da ita akan abin da ya shafi jama'a ta mayaka, amma ana amfani da ita ana nufin wata jama'a wadda take taimakawa wata al'umma, kamar da ya ce walam takul lahum fi'atun yansurunahum min dunillahi wa ma kana muntasira. Kaga ya ce walam takul lahum fi'atun, ba su samu wata tawaga ba yansurunahum da suke taimaka musu min dunillah, kuma bayan Allah, wa ma kana muntasira, ko bai kasance wanda ake taimakawa ba. Ma'ana dai idza laqitum jama'atan muharibina lakum min a'da'ikum, idan kuka haɗu da wata jama'a da suke yaƙar ku daga cikin maƙiyanku, a nan sai aka ƙyale wato sifar fi'a ɗin ba ambaci sifar fi'a ɗin ba dan a taƙaita zancen. Kamar yadda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, aka ambaci sifar su, sai aka ce idza laqitum fi'a, ba a ce fi'atan minal kafirin ba ko fi'atan minal mushrikin, ba a kawo sifar su ba, aka ce dai in kun haɗu da tawaga, wata tawaga. Me yasa ba a faɗi sifar tawagar ba? Saboda su muminai an san cewa ba sa yaƙar wani sai wanda yake kafiri. Muminai ba sa yaƙar wani sai wanda yake kafiri. Kenan abin da ake nufi da shi fi'atun kafira. Idan kun haɗu da wata fi'a wadda take tawaga kafira, To abin nan, in kun haɗu da tawaga wacce take kafira, to ku tabbatu. Amma sai aka share sifar, ba a ce tawaga kafira ba, domin khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga masu imani. Su kuma muminai ba sa yaƙar wani inda ba mushrikai da kafirai ba. Sai kuma albaghin, yan tawaye, wanda suka yi wa shugaba tawaye, suka koma suna albaghiyu, su ma wannan ana yaƙar su. Akwai italul bughat, wanda suka fanɗare, suka yi tawaye, suka fanɗare wa shugaba, da wannan su ma ana yaƙar su, su ma ana yaƙar su. Amma dai abin da aka fi amfani da shi, ko kuma galibin wanda musulmai suke yaƙa, su ne mushrikai da wanda suke kafirai. Kenan ko ba a ambaci sifar ba, muna iya gane su wane ne. An share sifar saboda me? Saboda taƙaice zance, wanda wannan balaga ce ta Alkur'ani. Aka ce idza laqitum fi'atan, ba a ce fi'atan kafira ba. Idan kuka haɗu da wata tawaga ta kafirai, sai ka ƙara wannan tawaga ta kafirai ko mushrikai, fasbutu, to ku tabbatu, ay fasbutu liqitalihim, ku tabbatu domin yaƙar su, kada ku girgiza, kada ku gudu. A nan Allah ya yi umarni da tabbatuwa a lokacin haɗuwa da kafirai a filin yaƙi, a tabbatu kar a gudu, kamar yadda a wata aya da ta gabata wadda mun wuce ta a baya, shi kuma Allah hani yayi cewa kar a gudu. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Nan an yi umarni mu tabbatu, aka ce masu imani idan kun haɗu da kafirai a filin yaƙi ku tabbatu. A can kuma aka ce ya ku masu imani idan kuka haɗu da kafirai, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru, in kun haɗu da waɗanda suka kafirta zahfan a filin yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, to kada ku juya musu baya. Sai zama mun samu abubuwa guda biyu, mun samu umarni, mun samu hani. A ayar da ta gabata an hane mu mu gudu, in dai har yaƙi ya haɗu an fara yaƙi to kar a gudu. A wannan kuma ayar an umarce mu cewa mu tabbatu akan digadiganmu, sai zama wannan ta'akidi ne, an ƙarfafa wancan hanin ne. Wanda zai iya cewa wannan ayar tana wajabta tabbatuwa ne ta kowane hali, amma ayar da ta gabata ita kuma tana nuna cewa wato kar a gudu sai tare da wani istisna'i. An sa istisna'i illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, can an ce illa fala tuwalluhum al-adbar, an gane ko? Aka ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Can an sa istisna'i, nan kuma an ce mu tabbatu ba tare da istisna'i ba. Shin wannan ayar ba za ta shafe waccan ba? To ai wannan ta shafe waccan. Yanzu hatta taharif da kuma tahyiz din an hana, ba za mu iya aiki da wannan ayar ba mu ce an shafe wancan hukuncin. Tahyiz din ma da taharifin duka shi ma an hana. Sai malamai suka ce a'a, ita wannan ayar tana wajabta tabbatuwa ne a jumlace. Abinda ake nufi da as-sabat shine al-jiddu fil muharaba, dagewa a wajen yaki. Ita kuma a waccan aya ta tahrifi da tahyizi da ta ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, ba ta kawo cikas ga wannan tabbatuwar, domin ita shi kansa tahrif din da tahyiz din yana daga cikin abin da yake samar da tabbatuwar. Ai za a yi tahrifin ne dan a tabbatu, za a yi tahyizin ne dan a tabbatu, domin wani tahrifi in ba a yi shi ba ai ba za a samu tabbatuwar ba. Da haka tahrifin ne zai samar da tabbatuwar. Zan za ka yi gudu ne kamar ka gudu, sai su saki jiki su ce ai sun gudu, sai su biyo ku, shikenan kuma sai ku juyo musu, irin ja da bayan rago ɗin nan. Kaga ai dubaran yaƙi ne wannan, wani shiri, wata gada ce, wani dubara ne na yaƙi. Haka mutahayyizan ila fi'a, wanda zai je ya taimaka wa wata tawaga da ya ga tayi rauni, ya ƙara musu ƙarfi, ya gudo daga nan zai je ya ƙara ma wancan ɓangaren ƙarfi. Kaga shi ma ai take yana cikin sabatin ai. Zaka babu nasikhu babu mansukh ana. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah yake cewa la tamannu liqa al adu, la tamannu liqa al aduwi fa idza laqitum fasbiru. Manzo Allah ya ce kada ku yi gurin haɗuwa da makiyi a filin daga, amma idan har Allah ya hada kun to ku tabbatu, ku yi haƙuri, ku jure. Yanzu dai mun samu abu na farko, idza laqitum fi'atan shine me? Fasbutu, ku tabbatu. To akwai abu na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, wanda asbab ne na samun nasara. Duk mai son ya samu nasara a cikin abin da ya sa gaba, Na alkhairi, in ya riƙe wannan abubuwa guda biyar, insha Allah zai samu nasara. In mun zo darasi mai zuwa, za mu ci gaba da ayoyin, sannan mu ambato su, mu yi ƙarin bayani a kai. A nan za mu tsaya saboda lokaci. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.